إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kamu yini na bakwai na watan Ramadan na shekara ta 1445 Hijiriya, domin ci gaba da karatun da muka fara na Qasasul Anbiya'i wal Mursalin, tarihin annabawa da manzanni, wanda bayan mukaddima da ta gabata mun shiga tarihin Annabi Adam alayhi salatu wassalam. A inda yau za mu tashi a istikhlafu Adama fil ardi, yadda Allah subhanahu wataala ya sauko da Annabi Adam daga sama da sanya shi ya kasance khalifansa a bayan ƙasa. Kissar saukar da aka yi masa za ta zo nan gaba, da shigar da shi aljanna da fitar da shi saboda ya ci wannan bishiyar da Allah ya hana shi ci, da zuwansa bayan ƙasa, duk za su zo mana a nan gaba. Amma a nan za mu magana istikhlafu Adama fil ardi. Allah ya sanya Annabi Adam ya zama khalifansa a bayan ƙasa. Lallai ayoyi da dama sun zo a cikin Alƙur'ani mai girma da labarai na cewa ƙira Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku zai sanya khalifa a bayan ƙasa, wanda khalifan in ya tafi Allah zai maye shi da wani, haka abin zai ta gudana domin ƙawata ƙasa da ibada, da ƙawata ƙasa da abin da ya cancanta a ƙawata na noma da ababe makamantansu. A lokacin babu kowa a bayan ƙasa, kawai Allah ya halicce ta amma ba kowa a ciki. Malamai ba su ambata cewa lallai Annabi Adam manufa da farko shi kansa ya san cewa ƙasa zai zauna. A'a, Allah ya gaya mala'iku ne zai sanya khalifansa a bayan ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin haka a cikin Alƙur'ani, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka ba su labari, ka tuna musu lokacin da Ubangijinka ya ce da mala'iku, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Qalu, suka ce, ataj'alu fiha, shin za ku sanya a cikin ta man yufsidu fiha, wanda zai yi barna a cikin ta, wa yasfiku dima, ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, mu kuma alhalin muna tsarkake ka da godiya gare ka, sannan muna girmama ka. Qala, sai Allah ta, inni a'lam ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Da Allah ya ga mala'iku haka, sai mala'iku suka so su san mecece hikima ta halittar wani ɗan adam wanda zai kasance a bayan ƙasa, kuma cikin siffar da zai kasance zai kasa, zai zubar da jini, ya barna a bayan ƙasa. Kamar yadda jawabi ya gabata a baya cewa malamai sun ce mala'iku ba su san gaibu ba, sun faɗa haka ne da labarin da Allah subhanahu wataala ya ba su a baya cewa lallai idan ne sanya wata halitta ta a bayan ƙasa za su zub da jini, za su yi barna. Shi yasa su ma suka kafa hujja da haka. Allah to ai ga abin da kace kada a sanya, sai ta ai na san abin da baku sani ba. Sai suka tambayi Ubangiji subhanahu wataala me ce to hikimarsa ta halittar waɗannan mutane wanda za su kasance a bayan ƙasa kuma za su yi barna, su zub da jini, su yi kashe-kashe tsakaninsu. Malamai suka ce mala'iku sun yi wannan tambayar ne saboda iliminsu cewa aljanu a baya da sun kasance a bayan ƙasa kafin mutane, kafin a halicci Annabi Adam, sun yi barna kuma sun zub da jini.
Saboda haka Allah ya aika musu runduna ta mala'iku, suka babbage su, suka kore su, suka sanya suka koma cikin ruwa da cikin koguna da kan duwatsu da cikin daji, aka waje da su daga cikin ƙasa baki dai, sai dai gefe-gefe abubuwan da maka ambata baya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni zan sanya khalifa na a bayan ƙasa. Qalu suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, shin ya Allah ka sanya a ƙasa wanda zai yi barna ya zubar da jini? Ai kama fa'ala aljinnu qablahum, kamar yadda aljanu suka aikata. Me yasa Allah zaka yaka? Yace alhalin mu bayanka ne, muna bauta ma, muna girmama ka, muna sallah, muna tasbih. Tunda ba wani mala'ika guda ɗaya da ya saba Allah. Malamai suka ce da mala'ikun da Allah ya halitta, tunda wasu daga cikin su tunda Allah ya halitte su suna tsaye suna sallah, ba su taɓa ruku'u ba, da waɗanda kuma suna ruku'u ba su taɓa ɗagowa ba, da wanda kuma suna sujjada har tashi alkiyama. Amma malamai suka ce ranar alkiyama suna cewa subhanaka ma abadnaka haqqa ibadatik, sarki ya tabbata gare ka, ban bauta ma yanda mai ya cancanta mun bauta ma ba. Kai da kake azumi 30 kana ganin ka zama ka kusa kai ka kai matsayin annabi, saboda wahalar da kake ganin ka sha, ana zafin nan ana kaza, kana da miliyan 10 ka ba da kyautar 5,000, 50,000, 100,000 a masallaci ko ka wani talaka, kana ganin ai ka kai matsayin Usman radiyallahu ta'ala anhu wanda yake kyautar da dukiyarsa. A'a, to ga mala'iku dubai suka gani duk wannan bautar da suke, amma suna ya Allah tsakiya ta fata gare ka, ban bauta ma ba yanda ya cancanta mu bauta ma, tunda Allah ya halicce su ne don bauta, kai ma Allah ya halicce ka don bauta, amma ya baka dama, tunda ya baka ciki, ya baka sha'awa, ya baka dama ka je ka nemi abin da za ka rufa kanka asiri, na neman kuɗi, na neman abinci, na neman kaza, na neman sutura, muhalli da ababe makamantansu. Allah ya ce yana ba su amsa, sun tambaya Allah sai ta inni a'lam ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Wannan sai Allah ya ga musu cewa shi ya san maslaha, manufa, wata manufa mai girma wanda mala'iku ba su sani ba ta sanya ɗan adam a bayan ƙasa. Ya gaya musu wannan domin cikin ɗan adam ɗin nan, ko da an samu kafirai da arna a cikin su, za a samu annaba da manzanni, za a samu siddiƙai, za a samu shahidai, za a samu salihan bayi, a samu masu yawan bauta, masu zuhudu da waliyai da muka kusanta Allah subhanahu wataala, da malamai da masu aiki da masu tsoron Allah. Za a samu masu san shari'a ta Allah subhanahu wataala, masu bin manzo. Ko wannan ya isa Allah subhanahu wataala ya sanya mutane a bayan ƙasa. Shi yasa ce ni na san abin da ba ku sani ba. Malamai suka ce a wannan ayar Allah bai hana tambaya akan hikima ta ayyuka ba. Wasu abubuwa, malam me yasa Allah ya wajabta azumi? Allah ya ce la'allakum tattaquna. In dai za ku yi azumi, Allah ya ce tabbas za ku kasance masu tsoron Allah. Kaji hikima ta me? Ta wajabta azumi. Hikima ta alwala, sai mu ce ma domin kankarar zunubanka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya ce a yayin da dan adam zai yi alwala, musulmi in ya wanke hannunsa, duk zunubin da ya taba da hannunsa zai zuba da ruwan ko da ƙarshen ɗugar ruwa da zai zuba. Haka nan idan ya kuskura baki, da abin da ya farta na zunubi zai kuskuro shi ya zubar da shi da wannan ruwan, ya shaƙa, ya face, ya wanke fuska. Kai, dan adam kenan. Yana gama alwala ya ce zai kasance wankakke daga zunubai. Kaga sai sa ka shar'anta ma alwala, kuma ya fi falala a ce kana jaddada alwala, domin da akwai lada mai yawa. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kuke gani, ku bani labari, inda a ce ɗaya daga cikin ku da akwai korama a ƙofar gidansa, Kullum sai yayi wanka sau biyar a ciki. Yace shin da wani abu da zai raguwa na dauda a jikinsa? Suka ce wallahi ba abin da zai. Yace wannan shine misalin salloli guda biyar. Ba wani bawa wanda zai yi alwala zuwa ƙarshe, manufa sai zunubansa sun zuba. Haka tafiya zuwa masallaci, ba zan yi sallah a gida ba, masallaci. Me yasa? Duk taku da na dama lada, na hagu ana kankare maka zunubai. Ya kake gani? Kaga hikimar tafiya masallaci da sallah da al'umman musulmai baki da. Sannan sallah fa me ce hikima ta yin sallah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana shi ma da akwai kankarar zunubai. Domin mutum yana yin sallah za a bujiro da zunubansa a ɗora masa a gadon baya, yana yin ruku sai su ta tsiyayewa, in ya ɗago wasu su zube, ya sujjada su tsiya, ya ɗago haka, sai idan da sallah ba da zunubi. Sai sa na al'umma da akwai rahama a cikinta. Wallahi ka dage kai ibada, in ka ganka a wuta wallahi kai ka jawo kanka, amma rahama ta Allah a kanka, kankanin abu za ka yi Allah ya ce ya yafe, ya yafe, ya yafe. Duk wanda ya yi alwala bai yi tunanin komai ba, ya raka guda biyu alwala irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi tunanin komai na duniya ba, ya yi da sallah na za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Raka biyu fa kawai bijal. Wanda ya raka gawa, wanda ya mata sallah yana da qirati, wanda ya raka ta aka binne ta yana da qirati. An ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam menene qiratin ne? Ce lada ne. Duk girman guda ɗaya mafi ƙarancin sa shine girman Uhud, dutsen Uhud mafi kankantar sa. Kaga duk wannan ana nuna ma lada lada lada. To zunubanka ba bai dace a ce zunubanka har su fa waɗannan ladan yawa ba. Kullun sallah nawa za ka yi banda ta farilla ga ta nafilfili, alwala nawa za ka yi, tasbihi nawa za ka karanta alqur'ani da harafi ɗaya lada 10. Al'amura na ibada masu ɗimbin yawa. Wallahi in ka ga mutum a wuta to wallahi abin da yayi wa Allah ba ƙarami ba ne. Dan Allah tausayinsa da yanda yake rubanya ma lada, zunubi ba in kai guda ɗaya za a baka, fala yujza illa mithlaha. Amma man jaa bil hasanati falahu khairun minha, aw ta ashu amsalha. In ya zo duk wanda ya zo da lada guda ɗaya yana da mafi alkhairi daga wannan. Wata aya guda 10. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ninka mai 700. Amma duk wanda ya zo da zunubi Allah ya ce ba za a bashi ba sai zunubin nan guda ɗaya. Shi ba a rabanya zunubi, lada ne ake rabanyawa saboda rahama ta Ubangiji ka subhanahu wataala. Da haka ka dage. Da haka malamai suka ce tambayar da mala'iku suka yi babu laifi, tambaya ta al'amura na ibada ba laifi. An gane? Malam me yasa Allah ya shar'anta asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu? Sai mu ce Allah ne ba kansa sani. Saboda nan sanin wannan ba wani lada da zaka samu ko aka san sa. To amma da zaka ce malam me yasa sallar asuba ta fi tsayi, haka nan ta azhar ake yin ta doguwa, ta la'asar a dan rage ta, ta magariba ta kasance ba ta da tsayi ba, ta isha ta kasance tsaka-tsakiya. Ta ce yawwa asuba saboda ka yi bacci ka huta ka miƙe, jikinka zai iya ɗaukan doguwar tsayuwa, sai ake yin doguwar sallah. Azhar da ragowar ƙarfinka ko aiki kake fita baka gama galabaita ba, sai aka ce ai ma doguwa. La'asar sai aka ce a ka ɗan ta ai ma tsaka-tsakiya. Magariba ka da ka gaji, wataƙila ka ci abinci, kana buƙatar sallah yar gajeriya, sai aka yi ma gajeriya. Isha kuma ka huta, sai aka ce ai ma tsaka tsakiya. Dole hikima ce ta shari'a wanda Allah yana duba bayi ya ga ababen da zai kasance tausayi gare su, wanda kuma zai ɗaukaka darajarsu. Amma tare da haka wani ko kul huwallahu ka ja masa dogon aya, shi yasa ya gwammace ya je sallah shi kadai kawai Allahu akbar, sai dai kaga yana danna kawai ya gama cikin minti ɗaya ya raka a huɗu ya kammala ta gaba ɗaya. Kai ne kake wahalar da kanka, shi ba wahala a cikin addini. Allah ya kiyaye mu. Na'am, dan haka Allah subhanahu wataala bai hana tambaya ba. Tambaya cikin abin da ya kasance na zancen hikima kan wasu ababe wanda Allah subhanahu wataala yayi, Allah ya ba ƙofa a wannan. In abu ne wanda ya kasance da aiki a kansa ana tambaya.
Amma abin da ba aiki ba a tambaya, kamar sanda Annabi Musa ka tambaya me zai kara ma an ka san girmanta da fadinta da tsayinta da kalmace take ko a miƙe take, wannan kawai ta'annuti ne, wahalar da kanka za ka yi na banza, ba shi da amfani gare ka. An gane ko? Da haka suka tambayi wannan Allah me yasa za ka yi haka? Sai Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Tare da Allah bai musu inkarin cewa mutane za su zub da jini ba, za su yi barna a bayan ƙasa, sai dai ya ce shi ya san abin da ba su sani ba. Shine na cewa cikin waɗannan mutanen za a samu wanda ko da an samu mutanen banza za a samu mai bayi na Allah subhanahu wataala. Don haka Allah subhanahu wataala bai ba mala'iku labarin lokacin da zai sanya khalifansa a bayan ƙasa ba, sai dai ya ba su labari ne akan me, akan cewa zai kasance a nan gaba, amma yaushe ne Allah bai gaya musu ba. Saboda haka wannan ayar a cikin Alƙur'ani ta zo ta yi bayani ita kadai akan me, akan istikhlaf fil ard, sanya khalifa a bayan ƙasa, wanda wannan khalifan shine wa? Shine Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wanda kamar yadda muka gabatar da bayani a baya, khalifa abin da ake nufi wanda zai wakilci Allah a bayan ƙasa akan shari'a tasa, akan dokoki na Allah, ya shiryar da bayi zuwa abin da Allah yake so, ya hane su zuwa su nisanci abin da Allah subhanahu wataala baya so, ya nuna musu halal da haram, ya nuna musu abin da in ka aikata zaka tafi aljanna, ya tsoratar da su akan abin da in ka aikata zaka kasance dan wuta, ya kuma kasance mai alƙalanci tsakaninsu. Idan wane ya zalunci wane ko aka samu rikici akan wani haƙƙi, kowa yana cewa nasa ne, sai a koma zuwa gare shi domin ya musu bayani haƙƙin Allah subhanahu wataala a cikin wannan abun, ya tabbatar da mai haƙƙi haƙƙi, ya ƙarfafi wanda aka zalunta, ya kwaci haƙƙi daga azzalimi ya mai da shi zuwa wanda ya aka zalunta din. Wannan shine aikin dama khalifa a bayan ƙasa. Da haka Allah subhanahu wataala ya sanya Annabi Adam khalifa, wanda kuma duk ya zo a bayansa ya bi tafarkinsa, ya kasance mutumin kirki akan tafarki na Allah subhanahu wataala, to shi ma khalifa ne, musamman ya kasance shugaba. Wanda an ce khalifa ko ba shugaba ba, inda zaka kiyaye dokokin Allah, ka nisanci ababen da Allah subhanahu wataala ya haramta, kai ma ka dawo khalifan Allah a bayan ƙasa. Sai Allah subhanahu wataala da ya so ya sake jarraba mala'iku, sai saboda sun tambaye shi mai ce hikima ta halittar dan adam, ya ce na san abin da ba ku sani ba. Sai Allah ya ba da labari cewa wa allama adama al-asma'a kullaha, ay wa allama Allahu adama, Allah ya ko sanar da annabi Adam al-asma'a sunaye kullaha gaba ɗayan su. Thumma aradamu ala al-mala'ika, sannan Allah ya bujiro da waɗannan sunayen ga mala'iku. Faqala ya ce anbi'uni bi asma'i haula, ku ba ni labarin sunan waɗannan ababan, in kuntum sadiqina, in ku da gaske kuke abin da kuka faɗa cewa lalle kun san cewa dan adam zai barna, to wannan ga Adam din, ku gaya mun wannan abin in kun sani sunayen ababe. Malamai suka ce sunayen abubuwa ne wanda Allah ya halitta a duniya. A ce ma misali tsuntsaye, a zo ma da nau'ika, wannan ce tattabara, wannan hasbiya, wannan kurciya, wannan kaza, wannan gida, wannan mota, wannan kaza. Aka bujiro musu ya sunan waɗannan, ku faɗa. Qalu, sai suka ce subhanaka, sai ya tabbata a gare ka, la ilma lana, ai ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana, fa sai abin da ka koyar da mu, wannan kuma baka koya mana ba. Innaka antal alimul Hakim, hakika kai ne al alim masani, al Hakim mai hikima cikin halitta dan adam da kai. Qala, sai ce ya Adamu, ya kai annabi Adam, anbi'hum, ba su labari, bi asma'ihim, da sunayensu. Wasu malaman suka ce sunan mala'ikun, sai ce wannan Jibril ne, wannan Mika'il, wannan Israfil, wannan malakul maut, wannan Ridwan, wancan ya tallar safa su. Wasu malaman suka ce a sunayen abubuwa na duniya, wannan mota ce, wannan keke ne, wancan kaza, wancan kaza, ba su labari. Sai ke ba su labari. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, a yayin da ya ba su labarin sunayen waɗannan ababen ko sunayen su mala'ikun, Qala, sai ce alama qul lakum, shin da man ban gaya muku a baya ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san gaibun sammai da kasai. Me gaibu? Abin da ya buya a sammai da kasai, Allah ya san wannan. Wanda sai yau da gobe sai ka ji an ce wai an gano wani abu kaza kaza, Allah tun daman shi ya ɓoye wani abu. Sai ka ji an ce ai an gano da wata jazira, wani tsibiri da ya ɓace a waje kaza, yanzu garin tone-tone aka gano har da ginin su da ma inda suke binne sarakunan su da rubutun su da kuɗaɗen su da wane ne. Allah kuma ya sani tun yaushe. Shi yasa in ana magana kamar abubuwa na gaibu, ba a sanya cewa wai sai ka gani. In sai ka gani ne ba za ka yarda da Allah ba. Ka gan shi? Ka ga annabi ne da ka yarda da shi? Sabai ma ban mu gansu ba, duk labari muka ji. Alƙur'anin nan ya tabbata cewa saukake ne daga Allah, amma yaushe aka saukar da shi? Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna nan ya muka tabbata shi ne, ba ma shakka akan cewa shi ne, saboda ya zo mana ta hanyar da babu ƙarya a ciki. Ina fata an gane. Da haka an ce gaibu abin da ya buya wanda ba za ka iya ganin sa a ida ba, shine gaibu. Da haka abubuwan da Allah ya ɓoye na gaibu suna da yawa. Shi yasa wani abin za ka yi mamakin sa, sai ga an yi tono, masu rijiya ka tambaye su, masu haƙa rijiya, sai ya yi wajen ƙafa 30, 40, sai ga a can ƙasa ko sai ka ga yana cikin tone-tonensa sai ya hango wani maciji, sai ina ya shiga, sai hango wani ƙwaro ko hango wani tsuntsu, ya rasa ya aka yi, ina hanya, babu. Amma yaya? Wallahi hikima ta Allah, kai wallahi in baka yi imani ba a matsayinka na musulmi kana da matsala. Abubuwa da suke tabbatar da girman Allah suna da yawa. Wasu wajaje wani ya ba labari sai da ya ba ni ma na tuna an yi haka a nan wannan masallacin nan na wannan na kwandila, daga bayan sa da wata kwata ta masallacin da take taruwa, take ruwa yake taruwa a ciki, ya tsotse saboda lokacin ba kwata, ba hanyar nan ba. A wannan lokacin da wani da ya samu kifaye waƙa a wajen, wallahi inda muna ta ja aka zo aka dinga kame na kifa, sai ga an mai karkar ba komai. To amma tana da wallahi da wanda in ba ruwan za su yi ƙasa, wani wata damunar ruwa na da sai ga su miƙe sun ci gaba da rayuwarsu. Ya ba su mutu ba, me suke ci? Ubangijinsu shi ya sani ya suke rayuwa, Allah ne masani. Kuma lokacin da za ka yi haka ba za ka gansu ba, ina suka yi? Allah ne ba kansa sani. Haka kai ma kai tunani, a yanzu nan za ga wani mataccen abu a nan, sai ka rasa ko ina a kulle, sai ka ga wasu irin ƙwari wanda su daman abu matacce suke da tsuntsaye, tsutsotsi sun zo wajen ta ina a wajen Allah ya halicce su, ya aka yi? Wallahi dole ka girmama Allah, ka girmama Allah. Allah ba abin da bai sani ba, bisa hikimarsa shi yake komai subhanahu wataala. Kuma ya ce ya halicci komai daga ruwa, kenan wannan abin ba wai a wajen aka halicce shi ba, zuwa ya to ta yaya zo? Iska ce, yaya dai Allah zai masa ne. Duk irin waɗannan ya zama wajibi ka girmama Allah. Ana ce wai an ce da wata jazira ta inda aka ga dujal, wani tsibiri wanda aka ga dujal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka, Tamimu Dari ya gani. To yanzu tsibirin duk duniya yanzu ga ta nan, amma ba ga tsibirin ba. Anya ko da gaske ne? Kai da anya ko da gaske ne? Yau har yanzu nan sai an kwana biyu sai ka ji an sake gano wani tsibirin. A yanzu su kansu ba wani dan geography ta yi wala har yanzu duniyar nan ba gaba ɗaya aka gama gane, kawai dai an gano abin da aka gano ne, amma abin da ba gano ba sun fi yawa. To da aka zancen wai da gaske ne ko ka ba bari ta an bincika ba gani ba, da arna dan geography da maza Allah za ka gaskata. Allah yana neman tsari daga Dajjal, ya ce kuma zai fito, ya ce in ya fito in yana tare da ku, ya ce ni Allah ni ne zan muku maganinsa, in ba na nan ya ce kowane musulmi ya kiyaye kansa, kuma Allah zai kare duk wani musulmi. Yace in ya fito kaji an ce yana nan kai nan.
Kakka ba hanyarsa. Yace domin zai batar da kai saboda abin da Allah ya bashi na yawan shubha, shubha mai yawa. Yace babu wani annabi wanda Allah ya aiko fa sai ya tsoratar da mutanensa Dujal, saboda yana tsammanin a cikin sa, a cikin jama'a al'ummarsa zai bayyana. Yace ni ma ina tsoratar da ku kamar da annabi Nuhu ya tsoratar da mutanensa. Yace in zai zo ni zan ga muku abin da annabawan ba su ga mutanensu ba. Zai zo a gaban sa rubuta kafirun. Yace wanda ya je makaranta da wanda bai je ba zai karanta, zai zo yana da aljanna da wuta. Yace aljanna sa wuta ce, wutar sa aljanna. Yace in ka samu dama ka fada wutar sa, ya ce ka fada ka aikata ka. Yayi ta ba da labarin sa sallallahu alaihi wasallam. Amma tare da haka wani sai zo ce wallahi mun bincika ba mu gano ba. Sai ga irin su dan gidan gumi suna zuwa su ce ma a ai mutane ne ma ba sa ganewa. Dujal abin da ake nufi yan China, su kuma ya juju wa juju ana nufin jiragen sama. Wane ne zancen banza da sauri? A hadisa haka aka gaya mana cewa aka yan China. Wannan dai wuce gona da iri ne da ƙoƙarin ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kiyaye, mu riƙe addinin Allah subhanahu wataala, kan mi sako-sako da shi. Wallahi alam, mu tsaya nan sai mu tashi a gaba ta gaba. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wallahu alam. Assalamu.